أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Bayan haka, mahalarta wannan taro mai albarka, tun daga jagoran zama halifa da kuma manyan shehunai wanda muke tare da su a nan da sauran yan uwa, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To, a kamar yadda aka ce za a yi ta'aliki, to babu shakka a Sheikh Junaid, Allah ya saka mata alkhairi, bai bar wata kafa da za a ce za a liƙe ba, illa kawai akwai wata wato faɗakarwa ko in ce kamar istidraki da wanda ya karɓi lasfika ya magana da larabci ya yi. To ina ga zan ɗan taɓa wani abu a cikinta, musamman maganar da ya yi akan wayanda suka fara magana akan bid'a ba Maulana Shehu Ibrahim ba ne kaɗai, akwai wasu a baya. To wasu daga ciki da ya faɗa, na farko wanda kusan shine ya ɗauki wannan tuta ta tattaunawa kan abin da ya shafi bid'a, wato shine Shaɗibi. To Shaɗibi yana da littafi guda biyu, akwai al-I'tisam, akwai al-Muwafaqat. Kuma a cikin littafin nan nasa ya tsawaita maganganu akan bid'a. Kuma a cikin zantukan da ya kawo a ciki wanda wasu 'yan yau suka ɗauka ko kuma 'yan bayansa suka ɗauka suka dinga yaɗawa da cewa wannan abin bid'a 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 da sauransu, har suke neman su kore duk wata bid'a, da kallon wannan hadisi da ya zama mashhuri cewa wato a kullu bid'atin dalala wa kullu dalalatin finnar. Hadisi ne wanda yake mashhuri, kowa ya san shi. To shi wannan hadisi yana da kyau mu ji matafiyar malamai kafin Shaɗibi ya zo akan wannan hadisi. Domin shi wannan hadisi duk malaman musulunci sun ɗauki wata fassara a kansa wacce ita ce ta dace da maƙasidu shari'a. Menene abin da suka ɗauka? Cewa kullu bid'atin dalala, iya wannan gabar suka ce wannan kullu ba kulliya ba ce, kullu ce juz'iyya. Za mu ji wannan abin mashhuri ne, kuma wasu zaka suna ta kore irin wannan, sai ai ba wata magana, duk wata kullu bid'a kaza kaza da sauransu. Kuma a lokacin da muke magana, kada fa ɗauka mu mun yadda cewa idan mun zo muna zikirin Allah, muna istighfari, muna hailala, muna wazifa, wai wannan abin bid'a ne. A'a, ba bid'a ba ne. Ba muna magana akan wannan, muna magana akan bid'a tun ma kafin bayyana Shehu Tijjani, Allah ya kare da gare shi. Idan an ce bid'a, akwai malamai da sun yi maganganu da yawa, misali irin su Izzuddin bin Abdussalam, yana da littafi na musamman wanda ya magana cewa bid'a kashi biyar ce ma. Akwai wajiba, akwai wadda take a sunna, akwai mandubiya, akwai muharrama, akwai kuma wadda take makruhiya. Irin su Imamun Nawawi yana da littafi wanda a cikinsa Imamun Nawawi yake bayani cewa almuhdasatu min al'umuri darbani, duk abin da aka farar da su kala biyu ne, akwai abin da yake mahamuda, akwai abin da yake mazmuma. Wannan ya kawo shi a cikin littafansa, musamman Tahdhibul Asma'i wal Lugat, Imam Nawawi da ya rasu a shekara ta 676. Sannan har ila yau a kafinsa akwai Imam Al-Baihaqi, ya yi littafi na musamman wanda ya faɗe shi da suna Manaqib Shafi'i. A Manaqib Shafi'i ɗin nan ya nakalto daga Shafi'i, wanda Shafi'i da shekara ta 204 ya rasu. To Shafi'i yana faɗa a cikin wani littafi cewa albid'atu bid'atani, bid'atun mahmudatun wa bid'atun mazmumatun. Kuma Shafi'i ya ce idan ka ga abin da yake yana da alaƙa za a samo dalilansa daga cikin kitabu da sunnatu da ijma'i da ƙiyasi, to wannan ba wata magana, wannan babu saɓani a duk malaman duniya, in ji Shafi'i. Ice wanda ma'ana wanda ya saba kaga laysa min ulama kenan. Saboda wannan Shafi'i ya faɗi wannan, Baihaqi ya kawo shi, sannan Ibn Taymiyya ma ya nakalto shi a cikin littafinsa mai suna Dar'u Ta'arudul Aqli wan Naqli, kuma ya faɗi cewa isnadin wannan magana da Shafi'i ya faɗa wadda Baihaqi ya rawaito isnadi ne ingantacce. Saboda haka ita bid'a Ba dukkan lokacin da ka an faɗi lafazi wanda yake na umumi yana haɗewa ba, domin shi lafazi ami idan ka ji an faɗe shi yakan zo da sifofi guda uku. Akwai al'am allazi urida bihil umum, akwai al'am allazi urida bihil khusus, akwai kuma al'am al-makhsus. Waɗannan su ne rabe-raben umumi guda uku. Shi ami allazi urida bihil umum, malamai suka ce wato kamar yadda Imam Zamzami ya kawo a cikin littafinsa na wato ulumul qira'ati, abin da ke faɗa ke cewa wa azza illa qawluhu wallahu bi kulli shay'in ay alimun zahu. Ita Qur'ani in kana neman ami wanda aka nufi umumi gaba ɗaya ya wuyata. Ita sai faɗin Allah wallahu bi kulli shay'in alim, wannan babu wato kowane irin abu ne Allah ya san shi dakka a jalla. Ɗaya kenan. Sannan sai ce wa qawluhu khalaqakum min nafsin wahidatin fa khudhu li nafsi. Fadan Allah khalaqakum min nafsin wahida, wannan shi ma ami ne allazi urida bihi umum. Nau'in farko kenan. Sannan akwai nau'i na biyu, al'amul lazi urida bihil wato khusus, shine fadan Allah misalin sa allazina qala lahumun nasu innan nasa qad jama'u lakum fakhshawhum. Kaga a nan allazina qala lahumun nasu innan nasa, wannan da mutane suka ce, kuma mutane kasan lallai annasin farko ba ya saba da annasin na biyu. Ashe annasin na farko wani bawan Allah ne guda ɗaya, shine Nu'aymul Ashja'i. Kamar yadda ya zo a wani wata ayan ma am yahsuduna nasa, aka ce annabi Muhammad ake nufi, wanda shine annasu a wannan gurin. Kaga a nan wajen al'am ne, amma allazi wato al'am allazi urida bihil khusus, sai kuma al'amul makhsus. Shi amul makhsus shine wanda za a gan shi amine ya zo, amma an keɓance wani abun a cikinsa wanda gashi abun a zahiri da Allah yake ba da labarin tudammiru kulla shay'in bi amri rabbiha, tana rusa komai. Wannan iskar da aka turo tana rusa kulla shay'in. Kaga umumi yanzu, amma sai aka ce fa asbahu la yura illa masakinuhu, sai aka wayi gari ba a ganin komai sai gidajen. A to shi gidajen baya cikin kullu shay'in, ai yana ciki, ya kamata shi ma ya rushe, sai zama to bai rushe ba. Kuma wahal damma sama'a wal arda, ta rusa sama da ƙasa ba ta rusa ba, ina kuma magana kulli shay'in. Kaga al'am ne al makhsus. To duk malaman musulunci kafin Shaɗibi ya zo da har shi Ibn Taymiyya ya ɗauki maganganu akan wannan bid'a din, duka malaman sun taba kan cewa kullu bid'a dalala min al-amil makhsus. Shine abin da Imam wato Nawawi ya kawo a cikin littafinsa mai suna Tahzibul Asma'i wal Lugat, ya ce wannan duka al'am ne al-makhsus, kuma duk malamai sun tafi akan wannan. Kuma bari mu ji yan uwa, duk ma mu ƙyale malaman baya, mu dawo yanzu masu da'awa cewa kullu bid'atin dalala, sai duk wani abu wanda annabi ba bid'a ne. Tambaye su, tunda kun ce komai, ai mun ga a masallatan ku kuna ɗauko lasbika ku kunna. Tun da dai sai abin da annabi ya yi, annabi ya taɓa riƙe lasbika? An taɓa sawa annabi kyamara ana ɗaukan sa? To tambaye su, me yasa kuke wannan abin? Sai ka ji jahilci, ka jahilci. Mu muna maganar abin da yake na addini. A ashe yanzu ka yi taksisin abin addini. Ai da sai hadisin ya ce kullu bid'atin diniyatun dalala, annabi ba haka ba. Kaga akwai rainin hankali a cikin maganar. Saboda haka babu shakka wato wannan min al'amil makhsus ne, wannan shine abin da malaman musulunci ke kansa. Allah ka sa mu dace. Ɗan uwa, a lokaci ya ja, ba mu da lokacin da za mu tsawaita zance babu shakka, amma dai alhamdulillah ni dai gaskiya wannan gari na ji daɗin shigowarsa. Ban taɓa shigowa cikin garin Nijar ba sai a wannan lokaci. Kuma alhamdulillah na ga abubuwan da ina komawa Najeriya zan fara jawabai a kansu. Saboda haka ina wa Allah godiya, na zo na da yan uwa na dama kuma a cikin gida na nake, domin da Nijar da Najeriya gida ɗaya ne kamar da kowa ya sani. Saboda haka muna yi wa Allah godiya, kuma muna fatan dukkan masu yunkurin wani kawo rikici tsakaninmu Allah ya mana maganin su. Allah ya tabbatar da zaman lafiya a ƙasashen nan guda biyu da ma wanda suka kewaye da su, albarkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai wani gaba da wato Sheikh Junaid, kasan shi wato Sayyidu Da'ifa ne. Idan Sayyidu Da'ifa yana magana to yana isti'abun kowane ɓangare.
To a isti'abin nan nasa akwai maganganu da aka yi muhimmai. Ka san mu ɗariƙar mu Shehu Tijjani ɗariƙa ce ta ilimi. Shi sa ma Shehu Tijjani ke cewa idza sami'tum anni shay'an, in kun ji an ce na ce, fazinuhu bi mizani shar'i, ku auna da ma'aunin shari'a, fa ma wafaqa fa khuzuhu wa ma khalafa fatrukuhu ko fatrukuhu. To Shehu ya zo ya yi ta jefa wasu wurin ma za ka ji ya ta jero baitoci baya fassara mana. Saboda me? Saboda a gane fa tafiyar ana buƙatar ilimi a cikinta. Allah cikin Shehu Hafiz al-Misri ya rubuta littafi Ulama'u Tazkiyatin Nafsi min a'lamin nasi bil kitabi was sunna. Malaman sufaye masu ilimin tsarkin zuciya sun fi kowa sanin kitabu da sunna. Saboda haka ba wanda zai maka ƙarya sunna, wai ga sunna, wai ga kaza, ko ne ka Allah ya kai mu goma ta tauna akan ta. To amma dai mu sani yan uwa, a wato bin tafarki na Maulana Shehu Ibrahim, a wato musamman dai a wannan zamani namu, mai wa Allah godiya da Allah ya ba mu shi. Shi kansa wato shehi ne, kuɗubi ne bi ma'anar kalima. Domin ana cewa kamar yadda na taɓa jiya daga bakin Sayyidi Bashir Halifa na Shehu Man Tijjani yan mota, Allah ya ƙara masa rahama, a shi kuma Halifa Allah ya ƙara masa lafiya, yana cewa ai shi Shehu Ibrahim kyauta ce Allah ya ba wa Shehu Tijjani. Domin in ba da haka ba shi kansa ya isa ya zama shi ma mai ɗariƙar kansa. To amma sai Allah madaukakin sarki sai ya ba wa Shehu Tijjani shi, kuma ya zauna tare da Shehu Tijjani, ya zauna cikin ɗariƙar Shehu Tijjani, ya zamanto jagora a cikinta. To idan muka duba da kyau za mu ga musamman kan irin wasu 'yan da'awa, don kowa kana buɗe TikTok yau zaka ta jin abubuwa, har da ko wani makaryaci zaka ga ya zauna ya tallafto zance akan Shehu Tijjani, Shehu Ibrahim, ai kaza, wata rana an je an yi kaza, daga nan ba a yi ba, ran nan an yi kaza, ran nan an yi, kuma ƙarerai yake kawai. Mu abinda ba mu yarda da shi muke, abinda muke mu gaskiyar mu ta tarihin Maulana Shehu Ibrahim ta ishe mu, ba sai an kawo ƙarya ba. Kuma sannan har ila yau ai shi yanzu na ji daga cikin jawabin Shehu cewa ita haƙiƙa da shari'a ba sa rabuwa. To wai ina mutanen da suke da awa cewa su sun riga sun wasala, su sun tsallake ma maganar wani amuru da nahayu, ai su ƴan ɗariƙa ne sun tsallake, ba wata magana. Yanzu akwai wannan taɓa ji wai mu ƴan faira mu za a tambaya an shiga kabari mara buka ba ka kashe mala'ikan da mari ba. Yanzu wannan rashin kunya kuma ka ce wai ɗariƙa kake yi. Ɗariƙa fa gyaran zuciya ce da bin Allah yadda ya kamata. Yaushe ka samu damar ka irin wayannan zantukan a cikin tsakaninka da sauran mutanen maƙotanka ma ba ka wannan magana, bare daga cikin manyan halittun Allah mala'iku za ka faɗa. Kuma Shehu dama ya yi bayani a kansu. Ka san idan kana son ka ga wilaya da karama a fili to kalli Shehu Ibrahim. Ta yi magana kansu. An tambaye shi an ce masa akwai wasu mutane suna cewa sun wasala, ba sa sallah, ba sa kaza, ba sa kaza. Sai ce eh haka ne, ni ma na yarda sun wasala. Eh, Shehu ya ce amma yan bagi an tas'aluni ila aina wasalu, ku tambaye ni ku ji ina suka wasala. Aka ce Shehu ina suka wasala, yace wasalu ila saqar, sun wasala zuwa wata sakara. Saboda haka Allah ya ce ma salakakum fi saqar qalu lam nakum minal musallin wa lam nakun minal miskin wa kunna nakhudu ma'al khaidin. Haka shi kenan magana ta wuce. Ah, to in banda shegantaka ka ce ka daina sallah, yaqini ya zo ma, dama Allah ya ce wa abudu rabbaka hatta ya ce yake yaqinu, sai da yaqini ya zo ma ka daina sallah. To tambaya zan yi maka da Allah, kafin yaqinin nan ya zo ma ya zai Shehu Ibrahim? Kafin yaqinin nan ya zo ma ya zai Shehu Tijani? Ya aka yi ba mu taɓa ganin Shehu Ibrahim da Shehu Tijjani sun bar sallah ba? Domin inda sun taɓa barin sallah ko da rana ɗaya tak, da shi nan maƙiyan sun ɗauko sun kawo sun yaɗa. Amma tun da baka ji ba ka san ba a yi ba. To ya aka yi su ba su bar sallah ba, kai kuma ya ƙini izo ma har ya fi nasu? Ka san wannan akwai wasan yara. Saboda haka jama'a mu tsaya kan tafarkin da muka samu magabatan mu akai. Kuma ni ina kira Musamman ga wanda suke yawan naƙadi ga abin da ya shafi ɗariƙar mutar Tijjaniya ko Faira Shehu Ibrahim, abin da za su yi, su dinga kallon gidaddajinmu, wa'annan shehunan da su ne muke koyi da su, to su ne za a buga misali da su, ba wai a ɗauko yara a ce ai ga wasu yara suna rawa, wasu yara sun ce kaza, wasu yara sun ce kaza. Ba su ne ababen la'akari ba. Ga ababen la'akari su ne ake cewa a littafi kaza an ga kaza, ko a an ga shehuwa ne yayi kaza, ko wani abu makamancin haka. Allah ya kara mana ƙaunar manzon Allah, Allah ya bar mu tare da Annabi Allah cikin zamani. Halifa, Allah ya kara lafiya. Shaunan namu dukansu Allah ya yawaita mana irin su, Allah ya sa mu daɗe muna ganin su, muna samun albarka daga gare su, albarkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah lakum. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Kuma ‘yan uwana ɗalibai, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Gabatar da haɗuwar a wannan gari mai albarka da kuma dalilin saukanmu da zuwan wannan gari, wanda a wato a cikin halartar nan tamu jiya an ji jawabai daga wajen abokina Sheikh Junaid, wanda ya magana akan a shi wannan gari namu, garin Nijar. To dama dai gari ɗaya ne da shi da Najeriya. Kuma mune wa Allah godiya, har yau ba mu ga wani bambanci tsakaninmu ba. Wannan wani abu ne wanda dole za mu yi wa Allah godiya kansa, kuma mu roƙi Allah wannan abu da muka samu tun tuntuni, tun kafin iyayenmu ma har zuwa yanzu. To muna roƙon Allah yadda Allah ya lafiya, Allah ka tabbatar da shi haka ƙarshen rayuwa baki ɗaya. Duk masu neman kawo mana rikici ko hayaniya, Allah ya maida abin kansu, albarkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A babu shakka a cikin jawaban da aka ce za a yi a yau, musamman an ce za a yi jawabi akan jagora na Ahlus Sunna wal Jama'a, wanda shine al-Imam Abul Hasan al-Ash'ari, da kuma ita ash'ariyya din, da kuma khasa'isu na ash'ariyya. To ba shakka wannan mawdu'i ne wanda yake jadiri da a mai da hankalin kansa, saboda fa'idarsa da kuma yadda ɗan adam ya kamata ya zama, da kuma irin ƙalubalen da yake kanmu da ya kamata mu mai da hankali kansa. Idan an ce Abul Hasan al-Ash'ari, ko idan an ce Ahlus Sunna wal Jama'a, dan shi wannan sunan yana da buƙata a yi masa zama na musamman, tunda zama ne wanda ai wato shi suna ne wanda malamai na musulunci a baya duk sun tabbatar da wane ne jagoran Ahlus Sunna wal Jama'a, kuma an tabbatar da shi ne Abul Hasan al-Ash'ari da abokinsa Abu Mansur al-Maturidi. Wayannan su ne jagororin da suka tabbatar da abin da ake kiransa Ahlus Sunna wal Jama'a. Shi Ash'ari ya rasu a shekara ta 324, kuma ko ba komai idan muka duba za mu ga a cikin wani ƙarni ya rasu. Dama manzo Allah ya faɗa, khairun nasu qarni summa alladhina yalunahum summa alladhina yalunahum. A wata ruwaya kuma khairul quruni qarni, fiyayyen tsara shine wannan tsaran nawa. Shi an ce karni shekara 100 kenan. To kaga a shekara 100 farko, shekara ta 100 ta biyu, a cikin shekara ta 100 ta uku aka yi Abul Hasan Ash'ari, ya kuma rasu a shekara ta 324. Wannan yana ƙara nuna mana kusancinsa da alƙurunin mufaddala. Ashe wani ba ya zo daga bayansa kuma ya zo ya goge abubuwan da wannan malami ya tabbatar da shi, da kuma irin abin da duniyar musulunci ta haɗu a kansa ba. Saboda haka ina da kyau Mu tsaya mu kalli wannan sunan da kyau mu gane shi. Ko da yake bari mu dan jinkirta bayani kan me ake nufi da Ahlus sunna wal jama'a ma tukunna, mu dawo kan shi ash'arin kansa. Abul Hasan al-Ash'ari, wato shi da can ba mu'tazila ne. In an ce mu'tazila, don mai karatu na tauhidi ya san me ake nufi. Mu'tazila wasu firka ne wayanda aka yi su a cikin alfiraqul islam, firaqul Islami suna nan, za mu ji kashe-kashen wasu daga cikinsu. To mu'tazilawa an ce asalinsu sun faru ne daga wani mutum mai suna Wasul bin Ata. Shi wannan Wasul bin Ata ɗalibi ne na Hassan al-Basri. Hassan al-Basri an sani wato shi ɗan gidan manzon Allah ne. Domin shi Hassan al-Basri mahaifiyarsa tana yi wa Ummu Salama, Allah ya ƙara yadda gare ta, aikace-aikace. Ita ke shara a gidan manzon Allah, ai a gidan manzon Allah, a ɗakin na Ummu Salama. Saboda haka idan ma ya zamanto Hassan al-Basri yana kuka, sai ta karɓe shi ita Ummu Salama, ita kuma mahaifiyarsa ta ci gaba da share-share da aikin gida. To shi wato Hassan al-Basri, Allah ya ƙara yadda gare shi, tabi'i ne, domin ya yi ruwayoyi da yawa daga sabon manzon Allah, kuma ya rasu a shekara ta 101. To Hassan al-Basri wata rana yana ba da karatu, ina cikin ba da karatu, sai aka zo aka yi mata tambaya. Sai aka ce alga mata malam mana tambaya. Ice menene? Aka ce masa mutum ne ina zunubi, ina zunubi, ina zunubi, bai tuba ba sai in mutu. To shi yanzu wannan ya za a yi da shi? Dan wuta ne ko dan aljanna? To Hassan al-Basri sai in shiru, yana tunanin ta ina zai bullo wannan amsa. Kawai sai wasu sai wuf sai tashi, sai ce kaga huwa fi manzilatin baina manzilatayn. Kawai shi yana nan a cikin wata manzila, shi ba dan aljanna ba, ba dan wuta ba. Ya ci gaba da ƙarin bayani, ai mutane kala biyu ne, akwai dan aljanna, akwai dan wuta, akwai kuma lawala, lafil jannati wala fil. Abin mamaki, ga malamin ka bai magana ba, kai kuma kai wannan sharaf ka kawo zancen da babu shi a kitabu, babu shi a sunnatu. To sai Hassan al-Basri ya fara tambayar sa, ai na ka samu wannan karatu naka, ya aka yi, ya aka yi? To wannan maganganun da ya masa, ai gobe kawai sai je ware makaranta, shi ma ya ware buzu, shi ma ya zama malami. Saboda haka an tambayi Abu wato Hassan al-Basri, aka ce masa wa ina Wasil ne? Sai ce ai ita zala anna wasilun, ai Wasilu ya zare jikinsa daga cikinmu. To daga wannan lokacin ake kiransu al-mu'tazila. To kaga aqidar su ta farko shine maganar manzila bai da manzila ce. Sannan suka ci gaba da ƙare-ƙaren aƙidojinsu. A ciki akwai cewa Qur'ani halittarsa aka yi. Shi a gurinsu suna cewa Alƙur'ani halittarsa aka yi. Muku Ahlus sunnati babu wannan magana tare da mu, domin Alƙur'ani zancen Allah ne. Zancen Allah kuwa yadda Allah yake haka yake. Allah bai da farko bai da ƙarshe, to haka shi ma zancen Allah bai da farko bai da ƙarshe. To wannan a aƙidar su ce. Sannan a cikin aƙidar su mu'tazilawa, wuta da aljanna duk ba halice su ba, sai an je lahira sannan a halice su. Saboda su aƙidar su babban abin da suke la'akari da shi shine gabatar da hankali akan nassi. Sai abin da hankali ya tabbatar sannan nassi biyo bayansa. Daga cikin zancensu suka ce ai wuta ba a halice ta ba, aljanna ba a halice ta ba. Saboda me? Saboda ai sai an je ga hisabi ga shi sannan sai a halice su. Dalilin su, ya za a ce an halice su shekaru masu yawa dubbai, ga wasu shekarun za a zo a sake yi dubbai, to zama me suke yi? Na ruwanku. To wannan fa aqidar mu'tazilanci kenan. Wayannan suna da aqidoji munana da yawan gaske. Akwai aqidan ma as-salahu wal aslah, shine abin da mai jawhara yake cewa ko wa qawlihim inna salaha wajibun alaihi zuran, alaihi zurun ma alaihi wajibun.
To aqidar su ne cewa akwai as-salahu wal aslah, wannan dogon zance ne shi ma da sauransu. To shikenan, ana nan ana nan abin ya dinga tadawuri, sai ya zama a zamanin lokacin da Abul Hasan Ash'ari yake ƙarami, sai ya zamanto jagorancin mu'tazilanci yana hannun Abu Aliyu Juba'i. Shi Abu Aliyu Juba'i shine mijin mahaifiyar Abul Hasan al-Ash'ari. Sai ya zamanto bayan ya auri babar Abul Hasan al-Ash'ari, sai ta zo da shi gidansa yana agola. Saboda haka a tunan ya zauna tare da shi. Shi kuma Abu Aliyu Juba'i a wannan lokacin babu malami sama da shi, ya kai mutuƙa a cikin mutazilanci. Kazan daga cikin aƙidar murzawa fa ba sai da za a ga Allah ba, la a duniya wala a lahira. Muku a aƙidar malaman musulunci ai akwai ta ko? Yawwa, har ma ana cewa rashin ganin Allah ma wato illa ce ga kafirai ran alkiyama. Kalla innahum arabin yawma idin la mahjubun, za a yi musu hijabi, ba za su ga Allah ba. Amma Allah ba za a ga Allah. Hadisai ingantattu mutawatirai sun tabbata. Manzo Allah yake ina faɗa cewa innakum satarawna rabbakum kama tarawna al-qamara lailatul badr. Za ku ga Ubangijinku irin yadda ake ganin wata daren 14. Ma'ana an za a ga wata daren 14 ana cewa dan matsa mun kalla, to haka za a ga Allah. To irin wayannan abubuwan suna nan da yawa wanda suke ƙara tabbatar da ganin Allah. To wannan fa a lahira, ba a nan duniya ba. Yawa, dan a nan duniya wanda ya ce yana ganin Allah ya zama zindigi ko? Man qala fid dunya yarahu bi ainihi fa zalika zindiqun daga wata marra. Saboda ba a ganin Allah a duniya, amma ana ganin su, za a kanshi a lahira. Allah ka sa mu zamanto masu ganin Allah. Domin shiga aljanna wata ni'ima ce mai girma, amma ganin Allah kuma ya fi aljanna daɗi. To Allah ka ba mu albarkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan shine Abu Ali al-Juba'i. Shi wancan wasan da muka fara a farkon nan, wato wani mutum ne mai fasaha. Malamin Malam Aminu Sanda, Allah ya masa rahama, yana gaya mana cewa ai mutum ne wanda yake da fasaha a cikin larabci. Allah ya bashi larabci da iya magana. Shi sa a wannan lokacin sai gururi ya ɗauke shi. Kasan duk wata ni'ima idan Allah ya baka, baka gode Allah ba, baka yadda Allah ne mai bayarwa ba, to sai kuma ka samu matsala a cikinta. To yanzu gashi ana faɗar irin matsalar da ya samu a wancan lokacin, sama da shekara 1200 zuwa 300. To shikenan, Wasulu an ce bai iya faɗar ra ba, amma akwai basira. Wai shine wani sarki, yaran sarki sai aka rubuto wata takarda, ana so za a jarraba Wasulu, saboda me? An san bai iya faɗar ra ba, to bari a yi takarda a rubuta Rarara da yawa a jiki, in ya so a gaya zai yi karanta ta a gaban sarki. Sai aka rubuta amara amirul umara'i an yi hufara bi'iran ala ƙari a ɗariƙi liyari da alai hasharibu wal waridu. Kalmomi 10 ne, amma kowace akwai ra a ciki. Amara amirul umara'i an yi hufara bi'iran ala ƙari a ɗariƙi liyari da alai waridu wa sharibu. Wasu ne yana zuwa da ya kalli takarda sai gane akwai sharrin da aka kulla, sai ce to haka haka yi. Kawai yana zuwa, malam da yake fasihi ne, kawai sai juya ta, ma'anar ta fito, ra ta ɓuya. Kawai sai ce hakama hakimul hukama'i an yi buna jubban fi wasu ɗissabi liyatiya alai halmashi wal ja'i. Duk ba raba ke kuma ma'ana ke buƙata a can duk ta fita nan. To wannan shine wasu. To amma duk da wannan ibtila'i da ya same shi na ya shiga cikin abin da bai sani ba, daga baya shi ya dinga taimakonsa, yana yi masa madadi har ya ci gaba da wannan al'amuran. To da baya shine wannan ƙare-ƙaren da aka dinga samu. Kasan a da'awarsu cewa Ƙur'ani ma halittarsa aka yi. Wannan da Ahmad dan Hanbali a zamaninsa aka ce Ahmad dan Hanbali, Ƙur'ani makhluki ne ko ba makhluki ba? Ice Ƙur'ani ba makhluki ba ne.
Sai aka to ai Ahmad dan Hanbali, in ka ce Qur'ani ba makhluki ba ne, to ga tambaya: halil Qur'anu shay'un? Shin Qur'ani shay'u ne? Sai ce ƙwarai. Sai aka to ai Allah ya ce Allahu khaliqu kulli shay'in. Tunda ku ya ce ya halicci komai, kuma ka ce Qur'ani shay'u ne, to shikenan. Sai ce a wannan kulli din juz'iyya ce ba kulliya ba. Ashe akwai kulli juz'iyya kenan. Da wasu ke cewa babu wata kulli kulliya ko sai kulli kulliya ba juz'iyya. To Ahmad dan Hanbali wannan a Asiyaru Alamun Nubala, Zahabi ya kawo tarihi. To irin wayannan aqidun dai su ne aqidun Mu'tazilawa, su ne aqidun Mu'tazilawa, ne aqidun da Abul Hasan al-Ash'ari ya rayu a kansa. To bayan ya rayu har sai da ya zamanto shi wannan mijin mahaifiyar tasa mai suna Abu Aliyu Juba'i, wanda shine jagoran mu'tazilanci a zamaninsa. Wato a irin wato ladabin da ya bawa shi Ash'ari akan mu'tazilanci, sai da ya zamanto yana halifantarsa a gurare daban-daban. Sai ya aika shi ce je ka za a je a yi a guri kaza, abin da ka faɗa na ne. To shi kuma Ash'ari a wannan lokacin Allah ya bashi wata fikira wato wadda ta huce lissafi. Allah ya tara masa abubuwa, domin akwai tafsirin da ya a wannan lokacin mai suna Al-Muhtazin. Wannan tafsiri juz'i 400 ne. Abu Ash'ari ya rubuta shi yana cikin halin mu'tazilanci. Shi sa wato za mu ji malaman Kashaf na Zamakhshari. Shi Zamakhshari ne na Arabiya ƙwarai da gaske, ba a yi masa inkari kan sanin Arabiya. Amma littafinsa Kashaf, malamai suna cewa kashafu kashafi, wato shi wannan kashafin kamar mai warkarwa ne, saboda akwai karatun Arabiya da Larabci noni daban-daban. Sai dai fa akwai matsala a cikin littafin. Matsalar shine ya dan sassaka dafinsa a ciki, amma malamai sun yi isharori da yawa akai. Wasu malamai sun yi littafi na musamman. Akwai wani malami mai suna wato Ibn Qais, ya yi littafi na musamman mai suna At-Tamyiz uku. Wannan littafin gaba ɗayansa ya yi shi ne don ya fito da irin abubuwan da shi Zamakhshari ya binne su a cikin littafin sa Kashaf. To kuma an fitar da wasu abubuwa da yawa. Dan an ce shi Zamakhshari mutum ne wanda yake baya ɓoye aƙidarsa, ba mutu ne, kuma dama ga shi aras, wato yana gurgu ne shi, bai taɓa ɓoye aƙidarsa ba. Idan zai zo ya sallama sai ce a gaya wa ina sallama, a ce wane ne, ce a gaya masa Zamakhshari ne al-Mu'tazili, baya ɓoyewa. Lokacin da ya zo zai rubuta littafinsa, tunda a aƙidarsa Qur'ani halittarsa aka yi, sai ce alhamdulillahi allazi khalaqal qur'ana. Malamai suka ce masa a'a, ai in kai haka ba a gane ka, kowa yana gani zai gudu. Sai ce to ba matsala. Sai ce alhamdulillahi allazi ja'ala alqur'ana. Shi ma ja'ala nan fa ita ma halitta ce fa, ba wai sanya ba ne ba. Waja'ala zulumati wan nur ala al'ami, Allah ya ga mana ko waja'ala zulumati wan nur, ai ma'anarsa wa khalaqa zulumati wan nur. Yawwa, saboda haka sai irin wannan tsarin nasa. To wannan duka yana ina son mu fahimci irin wato taɗawur da irin yadda Ash'ari ya gama dafuwa da mu'tazilanci a wannan lokacin. Sai da aka shekara 40 Ash'ari yana cikin wannan yanayi. Kawai ranar sai ya mafarki da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya bayyana gare shi, sai ka cewa yanzu ka ba za ka taimaki sunna ta ba. Ash'ari yi mamaki na ganin wannan, domin shi ya san cewa in an ce annabi ba wata magana. Rana ko rana ta uku, rana Alhamis ne da daddare, wanda gobe Juma'a ce. Shikenan, ai a ranar sai ya fito, dama zai huɗu a masallacin Juma'a. Ya je masallacin Juma'a da riga guda biyu. Yana zuwa sai ya cire riga ta farkon, sai ce ayyuhan nasu man arafani faqad wa man lam ya'rifni fa ana Abul Hasan al-Ash'ari. Yace daga yau Na fita daga mu'tazilancin da nake kai, na kuma dawo ci gaba da wato dafa wa sunnar Manzon Allah da kuma naƙadi ga mu'tazilanci. Kawo ku a yau ai ba wani mutum a wannan lokacin da zai iya kama kafar Ash'ari wajen naƙadi ga mu'tazilanci, domin dama daga ciki yake, ba wata kafa da wata ƙofa da wata buya da bai sani ba, dan gida ne. Saboda ya san yadda zai yi ya naƙadin wannan abu. To da tun daga lokacin fa Abu Hasan Ash'ari aka fara wannan yaki. Ya zamanto a wannan lokacin za a ga akwai majalisi da ake zuwa a zauna, wanda wannan majalisin ba zancen ka ce Allah ya ce annabi ya ce. Wayanda suke zuwa wannan gurin ma taruwa ake, ahlul bid'ah ne kala kala. Wannan dahari ne, ma'ana in an ce dahari shine masu cewa ma yuhlikuna illa dahar, so a gurin su ba wani Allah, kawai ne ce take aiki, ba su yadda akwai Allah ba baki ɗaya. Akwai wayanda suke wannan ba ma ba su da alaka da imani. Sannan akwai mutanen da su kuma jabariyawa ne. Su jabariyawa su ne waɗanda a aƙidar su idan Allah ma yi maka azaba to an maka ba daidai ba.
Mene za ki bani?
Saboda me? Saboda ai kai majbur ne.
Tana sai da hydrogen kaɗai ne?
Suna cewa ai misalin ɗan adam da Allah, misalin a kama mutum ne a ɗaure shi ta baya, a kama ƙafafuwansa a tsoma shi a ruwa irin yadda ake sa Lipton, ana tsoma shi ana ce masa iyaka iyaka an tabtalla bil ma'i, kakka yadda ka jike da ruwa.
Ba ta siyarwa. Za ku iya ba ta tunda ta zo ta siya ɗazu.
Saboda wayannan jabariyawa aqida su kenan, in aka yi maka azaba an zalunce ka. Sannan har ila yau akwai kuma murji'a. Murji'a su ne masu da'awar cewa la yadurru ma al-imani ma'asiya, in dai kana da imani duk zurbin da zaka yi ba komai. Sun ta kazo yan hakika na biyu kenan, Allah ka kiyaye mu da su. To la yadurru ma al-imani ma'asiya, duk abin da zaka yi na sabo in dai kai mumini ne ba komai. Irin yadda duk abin da zaka yi in dai kafiri ne ba shi da fa'ida. To a nan ƙarshen aka sun yi gaskiya ko? Wa qadimna ila ma amilu min amalin, ba haka Allah ya ce ba? Faja'alnahu haba'an mansura. Idan kafiri ya zo ya ta aikin alheri, ai a banza. Babban aikin da zai yi na alheri guda ɗaya, ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah. Shikenan yana yin haka, to shikenan ya gufar lahum baqar saraf wa in yaudu faqad ma sunnatul awwalina. To saboda a Ash'ari tun daga wannan lokacin da ya fara wannan aiki, ya yi abubuwa da yawa, ya yi munaqabat da irin waɗannan aƙidu da yawa, kuma ya yi abubuwa da yawa har lokacin rasuwarsa ta yi. Ma'ana dai asalin mazhabarsa kenan na ɓangaren abin da ya shafi aƙida. To bayan rasuwarsa dama yana da ɗalibai, kuma a nan nake so in sake jan hankali yan uwa ga Ash'ari wanda shine jagora, shine shugaban ɗaifa ta aƙida. Amma lokacin da ya zo rasuwa sai sa aka kira masa wani ɗalibinsa, sai yake gaya masa, yana cewa da shi ilamu anni la ukaffiru ahadan min ahli qiblati, ku sani cewa ba na kafirta kowa daga cikin mai kallon alƙibla ya sallah. Mune wa Allah godiya, mun gode Allah, shehunan ba su kafirta kowa ba, ko da wasu kafirta musu to su je su karata. Wannan ke nuna mana muna kan gwadabe na sahabban manzon Allah. Sayyidina Aliyu Allah ya dire shi, shine wanda yayi mukabada da khawarij. Khawarijawa su ne wayanda suka ringa fito na fito da sahabban manzon Allah. Wani lokacin masu sai ba su yarda da su ba. Sayyidina Ali na kan mumbari, za su zo gabansa suna cewa la in ashrakta la yahbadanna amaluka. Ka ji abin mamaki. Haka suka yi wannan abubuwan, sun tattaru abubuwa da yawan gaske sun yi su. To akwai wani abun ban mamaki wanda ya kamata mu yi maganarsa a nan wajen yan uwa. A cikin mawdu'i muke mu fita ba, magana akan khawarij ɗin nan. Khawarijawa me suka fara yi ne? Sun fara kafirta musulmai. Hadisi ya zo cikin Sahih Bukhari daga Abdullahi dan Umar, Allah ya kare da gare shi, yana cewa su wayannan khawarijawa su ne in talaqu ila ayatin unzilat al kuffari, sai su duba su ga ayoyin da aka sauka wa kafirai, sai su ɗauko ta sai su aiwatar da ita akan musulmai. Irin yadda a yau kowa ya san suwaye masu wannan aƙida, a ɗauko ayoyin da Allah ya sauka akan kafirai sai a jibgawa wanda ba sa ra'ayi ɗaya da shi.
Ba sa fahimta addini ɗaya da shi. Allah ka shaida masu irin wannan, domin dai an je lahira akwai matsala, babu shakka. To su wayannan hawarijawa, ai lokacin da suka fara fito bayan an yi Jamal, an zo an yi Siffin, to daga nan sai kuma su wayannan almarika wanda manzo Allah ya magana a kansu. Wayannan marikawa su ake kiran su alkhawarij, su ne ahlu harura'a, domin a yanda Sayyidina Ali ya yake su shine wani guri da ake kiransa Harura'a. Sayyidina Abdullahi bin Abbas, Sayyidina Ali ya aike shi, ya ce ka je kai musu wa'azi ko Allah zai sa su tuba. Shikenan Abdullahi bin Abbas ya je, yana zuwa ya same su sun tattaru, mutane ne waɗanda malam za ka same su ga karatun Ƙur'ani, ga kwana da zikiri. Kaga bambanci da sunan yanzu kenan. Sunan yanzu masu kafirtawar ba kwanan zikirin, ba kwanan zikirin, ba karatun Ƙur'anin. Imana ayan ka karatun Ƙur'anin to na wanda za a ji ne. Inda munafiqina yukhadi'una Allah wa yukhadi'uhum wa idza qamu ila salati qamu kusala. Sai Allah me Allah yake? Yura'una an-nasa wa la yazkuruna Allah illa qalila. Ba ma sun ce zikirin duk inda ka zikiri a Qur'ani karatun Qur'ani ake nufi ba. Sun ce duk inda ka zikiri Qur'ani ake nufi. Saboda Allah ce wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim. Eh haka ne, akwai guraren da ake nufin da azzikirin Qur'ani, amma duk inda ka ji zikiri zikiri mafi yawancinsa zikirin Allah ake nufi. To ma annabi ya fassara mana cewa ga abin da ake nufi da zikiri. Annabi ya ce afdalu zikri la ilaha illallah. Ashe wannan ake buƙata, ai ta zikirin Allah. Ya ayyuhallazina amanu zkurullaha zikran kaseeran wa sabbihu bukratan wa asila. Saboda haka jama'a, ai kaka yadda kana cikin tafarkin Allah wani zo ya janye ka ya ce ƙyale wannan zikirin. Har ai babu ma zakir ba, ba zakir ma a addini baki ɗaya. To ai kace ba zakir a addini, shi mai zikirin lahi ba zakir kenan ba? Ai ba sharɗi ne sai mutum ya zama wani iri daban za a ce zakir ba. Sannan kuma ila yau hadisi ingantacce, Hakim da sauran kutubu sunan sun rawaito, wata rana sahabbai sai gano haske a cikin masallaci, ai a cikin makabarta. Suka ce kai bari mu je mu ga me yake faruwa. Suna leƙa makabartar nan suka ga taron sahabbai suna zuwa kusa da kabarin, sai aka ga annabi ya shiga cikin kabari yana cewa nawiluni sahibakum, ku miƙo min abokinku da hannuna zan sa shi a cikin kabarinsa. Ana leƙawa sai a ga zakir ne kawai, sai a ga fulanun ne allazi yajharu sautahu bizikri, wane ne wanda yake ɗaga murya da ambaton Allah. Hakim ya ce wannan hadisin ingantacce ne, Zahabi ma ya ce wannan hadisin ingantacce ne, Albani kuma na ƙarshen zamani sai ce hadisin nan bai inganta ba. Muka ce to ai dama mun san zaka faɗa tunda bai da alaka da kai hadisin. Kuma mai faɗa mai irin wannan kai ka sa akwai matsala. Kullum muna yawan irin wannan magana, wasu su dangane kamar wai ko a dan ba dan dariƙa ba ne shi Albani. Muna magana Albani nan ba fa Albani na Zaria ba, a Albani na Albaniya shi muke magana, mai ingantawa nunawa ƙarshen zamani, wanda wannan kwata-kwata baya daga cikin abin da ilimi ita tabbatar. In za ka inganta hadisi ko za ka raunana akwai ƙa'ida. Malaman hadisi ba wai kawai kara zuba suke ba, ba da satin suke yi ba, ba zuwa suke su littafi a kasuwa ba, a karatu suke yi a gurin malamansu, su ma malaman a gurin malamansu. Duk in kamar ka ɗauko Sahih Bukhari, za a ce Bukhari ba zai ce qultu qala Rasulullahi ba, a'a, sai dai ce haddasana Abu Nu'aym Al-Fadl bin Dukayn qala haddasana fulan qala haddasana fulan har zuwa manzon Allah. To shine ma'anar karatu a gurin malamansa, su ma malaman a gurin malamansu har zuwa manzon Allah. To karatu kuma sai ka haddace tarihin wayannan mazajen, kuma sai ka haddace shine abin da Imam Suyuti ya ko ma'rifatul maulid lirruwati min al-muhimmati ma'al wafati bihi yabinu kadhib alladhi da'a bi annahu min alamin qasabiha. To wannan ka'ida ce, san yaushe aka haifuwa ne, yaushe irasu, kafin ka fara magana inganta hadisi. Sannan daga cikin ka'idar sai ka hada hadisi 100,000 a kanka da isnadi da matani zuwa manzon Allah, sannan ka samu damar inganta annabi. Shi sa Suyuti ke faɗa Wa zal hadisa wasafu fahtasa bi hafizin kaza al-khatib nasa wa huwa alladhi ilayhi at-tashihu yurja'u wa at-ta'dil wa at-tajrihu. Sai mutum ya da hadisi 100,000 sai samu damar ingantawa da raunanawa, amma baka halatta ko arba'una baka halace ba saboda Allah. Kuma ma wai waye ya wajabta ma sai ka inganta mana yanzu? Muna da buƙata ga littafai nan, littafan malamai duk gashi aikin su yayi, sun gama aikin sun tafi a zamanin haddar, zamanin karatu. A kawai dan ai burga bara abu a ce ai wani ya inganta, wani ya raunana. Wannan fa ka'ida ta karatu kenan. Ballantana in ka bi tsarin musamman shi wannan mai ingantawa na ƙasar zamani, da za ka bi tarihin ya yi rayuwar ta sama, kai ba ka yadda inganta maka hadisin annabi. Ana mun sha faɗa kuma za mu yi ta faɗa dan gaskiya ce. Yawwa, ya suke tsakaninsa da mahaifinsa? Kowa dai annabi ya faɗa a cikin hadisi, la yadkhulul jannata aqun. Duk mutumin da yake mai saban iyaye ba zai shiga aljanna ba. To ko shi da bakinsa yake ba da labari tsakaninsa da mahaifinsa ya aka yi. Ya ce kullum suka zauna cin abinci musu ake. Yau ko sa'anka ko kai ko wanka ka zauna kana musu da shi, dan arziki ne kai, bare mahaifi. Kuma da kansa yake ba da labari. Wannan mai neman wannan magana akwai littafi sunansa al-Imam al-Albani hayatuhu asaruhu juhuduhu fi khidmati sunna. Kai daga jin littafin ka san ba namu ba ne, nasu ne. To a cikinsa suka ba da wannan tarihin a farkon mukaddimar littafin. Ita tambaye shi ɗan jarida ko shi ɗalibin nasa wanda ya zama masa wato shi ne wazirinsa daga baya, Abu Ishaq al-Huwaini, ya tambaye shi wai shin lokacin da za ka yi aure babanka ya taimaka maka da wasu al'amura, ya maka, ya sa maka albarka, ya maka addu'a? Ya ce la baraka li wala hanna ali. Ya ce babansa bai sa masa albarka ba, bai yi masa alasanya alheri ba, kuma shi kai da ya zo inganta maka hadisin annabi yanzu. Anya ma ka girma annabi Muhammadu a ce wanda zai inganta maka hadisi shine irin wannan mutum. Jama'a a ji da kyau, irin wannan abun wajibi da ba bare shi. Ba muna faɗar ba masa bakin ciki, Allah ya shigar da shi aljanna, ba mu masa bakin ciki, amma wannan ka'idar dole a faɗi ta domin yaudarar da ake wa al'umma da wannan abun da an magana ta yi wane ya inganta, wane ya raunana, a matsayin sa nawa? Yanzu aka kafin da kawo magana sai da kawo magana hafizai guda biyu. Dama kuma an ce wazal hadisa wasafu fahtasa bi hafizin wala tudhib mutlaqan ma lam tajid tadhifahu musarrahan an mujtahid. Baka hadisi sai ka samu daga bakin mujtahidi. To yanzu misali Hakim mai musulraku yayi magana, Zahabi yayi magana, sai kawai wani mutum ya zo ya gari shi dan zamani sai bai da ba shi ga nasa a matsayin ka nawa. To wannan wata fa'ida ce ya kamata ƴan uwa mu kula da ita da kyau. Allah ya sa mu dace. To wannan ɓangare kenan ƴan uwa, su wayannan hawarijawa wanda sayyidina Abdullahi bin Abbas ya je yi musu wa'azi. Ina zuwa ya same su ya ce wai ku ina da tambaya, na taho daga wajen sahabban manzon Allah wanda sun ga annabi, ku kuma a cikin ku babu taɓa ganin manzon Allah. Ya za a yi ku ku zama kun fi sanin addini? Ai ba zai yiwu ba. Sai ce wai ku akan ma meye ma idan yau kuna tashin hankali akan wayannan sahabbai? Sai suka ce to akwai abubuwa kamar guda uku. Abu na farko daga ciki, shi Sayyidina Aliyu ya yi tahkimin rijal, musamman lokacin da aka zo a dan dama da ya same su ya ji suna cewa la hukuma illa lillah. Saboda wannan tahkimin da aka yi, an san abin da ya faru a cikin Siffin lokacin da sayyidina Muawiya ya daga Qur'ani da shi da jama'arsa cewa a zo a yi tahakumi zuwa Qur'ani, aka zo aka yi sulhu. To shi wannan sulhun khawarijawa ba su a yi sulhun ba. Shi ne ai sayyidina Abdullahi bin Abbas yake gaya musu akan me suka ce to na farko dai akwai laifin wannan takimin da aka yi. Sai na biyu shine me? Sai ce a cikin sulhun da aka yi Sayyidina Aliyu a wannan lokacin ya ce wato ya ce da kansa wato an ce kowa ya zama baya cikin sarauta. Saboda khala'a nafsahu min imaratul mu'minin. Tunda ku haka ne to kaga sara amirul kafirina in ji su. Na biyu kenan. Sai me na uku?
Sai suka ce to abu na uku, lokacin da aka yi Jamal an ci wasu da yaƙi a wannan yaƙin da aka yi. To me yasa ba a je an ribace su ba? Me yasa kayan su bai zama ganima ba? Abdullahi bin Abbas ya ce kun gama? Ce mun gama. Yace to kawo muku dalili daga Alqur'ani, za ku yadda? Su ce za mu yadda mana. To abu na farko, maganar da kuka yarda cewa an yi kimun rijal, kun manta abin da Allah ya faɗa game da haƙƙin aure da Allah ya ce fa ba su kaman min ahli wa hakaman min ahliha in yura islami wa yuwaffiqu Allahu bainahuma. Ice yanzu saboda Allah a harkar aure Allah ya tura ya ce a samu hakan wanda za a sami daidaituwa tsakanin miji da mata ƙwaya biyu. Ya ba za a zo a samu sulhu da zai haƙar jima'il musulmi na ba? Ga shi kuma Qur'ani. Suka ce eh, sun yarda da wannan. Sai me? Sai na biyu, Sayyidina Aliyu ya cire kansa daga Amirul Mu'minina. Sai ta to ai Sayyidina Aliyu dan ya ce na cire kaina daga Amirul Mu'minina, wannan ba laifi ba ne, domin irin wannan ya faru da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Lokacin da aka zo manzon Allah ya rubuta takarda a sulhu Hudaybiya, ai ya rubuta haza ma salaha alaihi Muhammadur Rasulullahi ahla Makka. Kafiran suka ce ba mu yadda ba, mu abin da muka sani shine Muhammad ibn Abdullahi. Suka ce da mun yadda kai Rasulullahi ne ma sadadnaka alal baiti, da mun hana ka zuwa ɗakin Allah ba. Sai na Ali goge. Sai na ce ya Rasulullahi, hannuna ba zai iya gogewa ba. Annabi ta nuna mun gurin, aka nuna manzo Allah gurin yasa goge. A rubuta haza ma sallallahu alaihi Muhammad ibn Abdullahi ahla Makka. Yace to wannan abin da aka yi ya cire manzon Allah daga rasulu. Suka ce a to haka shi ma sai na Ali har yanzu amirul mu'minin ne. To an gama da na biyu, saura na uku. Kun ce da aka yi yaƙin nan ba a ribaci kafare, wato wanda aka yaka, ka duba ba abu ne ya faru na fitina tsakanin musulmai sahabban manzon Allah. Aka yi Jamal, kowa ya sani. A nan ɓangaren akwai na Aisha, akwai Sayyidina Talha da Sayyidina Zubair. Nan ko ɓangaren ga Sayyidina Aliyu da sauran sahabbai. To amma wai a haka sai suke so wai lallai a je a kama a ribace sauran waɗanda aka samu abubuwa a gurinsu. Sai Abdullahi bin Abbas ya ce ku kun ce ai wannan a ribacewar a samu ganima, kun manta ita akwai na Aisha a ciki. Ya ce a tasbuna ummakum Aisha, za ku iya zuwa ku ce za ku ribace mahaifiyarku da Aisha? Ita in kun yi haka to kun zamanto daga cikin mafi munin halitta. To daga nan dai sai da aka samu kashi wato ɗaya a cikin uku duka sun bar wannan hawar jincin sun biyo Sayyidina Abdullahi bin Abbas. Daga baya Sayyidina Ali to kaga dokar da za mu sa shine za mu ƙyale su wayannan hawarijawa, idan sallah ta zo a zo a yi sallah. Su suka dinga limanci ba a wannan lokacin. Ita za mu ƙyale su. Abu na biyu kuma su ji da kyau, dirran da suka yadda suka zubar da jinin musulmi ɗaya tak, to wallahi za mu yaƙi da su, in ji Sayyidina Aliyu. Shikenan an sa wannan dokar, an sa wannan ka'idar. Sai suka koma cikin daji suka zauna. Irin yadda mu ma yanzu ɗan ya sunansu, ai su ma daji suke faɗa su zauna ko? Eh, duk irin wannan ƴan ɓata garin za a gansu a cikin dazuka suke zama. Saboda haka a lokacin akwai Abdullahi bin Khabbab bin al-Aratti. Khabbab bin al-Aratti yana cikin asabiqin islam. To akwai ɗansa, shi ma sahabban manzon Allah ne. To Abdullahi sai ya ce to shi fa ya ga ana ta rigima, ba zai iya zama a cikin garin nan ana wannan tashin hankali, yau ai wannan gobe ai wannan ba. Me zai yi? Sai ce bari ya tashi ya hijira ibar garin. Sai ya taso da shi da matarsa, matarsa tana da tsohon ciki. Sai suka fito suna tafiya suna tafiya, ya aka yi ya aka yi, kawai suka yi arba da mutanen a cikin daji. Suna ganin su ta'awizi kawai sai suka yi kan suka kewaye su. Ina za ku je? Kai wane ne matukunna? Sai ce ni sunana Abdullahi bin Khabbab bin Arat. Suka ce sahibu Rasulullahi, sahabin manzon Allah? Ya ce i. Suka ce to da Allah karanta mana wani hadisi da kaji daga bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, karanta mana. Sai ce to Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a cikin hadisin da mahaifi ya karantar da ni, Annabi ya ce a Idan ana fitina to ka zame jikinka. A cikin hadisin Annabi ce fa kun Abdullahi al-maqtul wala takun Abdullahi al-qatil. Ka zamanto kai ne wanda za a kashe, amma kai ne mai kashewa. Suka ce da shi, kaji Annabi ya faɗi wannan? Yace ƙwarai kai ka za a samu rahama a wannan lokacin. Amma aka saka kwantar da Abdullahi bin Khabbab bin Arat, suka yanka shi. Matar da ciki aka yanka cikinta aka fitar da ɗan. Ai duk rashin imanin da kake jin ana cewa yan ISIS sun yi, yan waye sun yi, wallahi daga iyayen gidan suka ɗauko tun da farko. Domin lokacin da kaga dama sai na ya ce in dai suka taɓa wani mutum ɗaya sai mun yaƙi. To daga nan tun da aka samu rasuwar Khabbab daga hannun Hawarijawa, sai na ce to wallahi yaƙi za a yi. Aka shirya za a je a buga wannan yaƙin a wani guri da ake kiransa Harura. To a gurin dama manzon Allah ya ba da labari a cikin hadisin nan na da yake ba da labarin wato yamurquna min ad-din muruqa saminar ramiyya. A wannan hadisi manzon Allah ya ba da labarin su. Shikenan a Sayyidina Aliyu aka zo aka ja daga. Sayyidina Aliyu da sahabbai sun yi aiki domin an kashe mafi yawan Hawarijawa a wannan lokaci, har sai da aka zo kan shi jagoransu wanda shine Harqusu dan Buhari Tamimi. A lokacin Sayyidina Aliyu dama Annabi ya ba da labarin cewa za a jagoransu za a gan shi wani mutum ne dantsansa yana da wani kumburi kamar nonon mace. Aka daga, Sayyidina Ali ya daga shi sama, ya ce na sahabbai suka ce ga mu, kun shaida abin da Annabi faɗa kan wannan mutumin? Suka ce eh. Nan da nan Sayyidina Ali ya sauke shi ya kashe shi. Bayan ya kashe shi sai wani ya ce alhamdulillah an kashe mana bakin tsanya na wayannan hawarjancin baki ɗaya an daina shi. Sai da ce a'a, Annabi ya gaya mu cewa da saura mutum biyu a duniya, ai mutum uku a duniya, uku a duniya ya rage, to sai an samu ɗaya a cikin su ba hawarje. To wannan fa shine halin da muke ciki a yau, kuma shine abin da manzo Allah ya bayani. Shi sa duk abin da yake faruwa su masana sun san ta ina al'amuran suke. Annabi duk ya ba da labari, za a yi kaza, za a yi kaza, za a yi kaza, kuma gashi ana gani. Kuma duk ya ba da labari. Dama ta ce law adraktuhum la aqtulannahum qatl adin wa samuda. To wannan ɓangaren hawarijanci kenan, wanda mafi yawancin su za mu ga su hawarijawa sun ɗau wata aqida guda ɗaya ne, shine hawarijancin. Za su dinga ɗaukan ayoyi da kafirai musulmai, sannan kuma su dinga kashewa. Dan Annabi ya faɗa cikin hadisin ko yaqtuluna ahlal islam wa yad'una Ubada. Abinda abin mamaki, ya kamata mutane su dinga tunani da wani abu. Ɗazun nan muna karatu a gidan talabijin ne, Sheikh Dole yake wata magana muhimmiya. Duk masu rigima da tasawuf da sufaye za ka ga a tarihin rayuwarsu duka tun daga na farkon har zuwa na yanzu baka taɓa jin wani yaƙi da suka haɗa za a je a yaƙi kafirai ba. Rigimarsu kullum da musulmai ne. Kuma dama annabin ya faɗa gashi a cikin hadisin Bukhari, hadisi na Sahih Bukhari, cewa yaqtuluna ahlal islam, su dinga yaƙan musulmai, amma wa yad'una Ubada, su ƙyale kafirai ba ruwansu. Ma'ana kafiri abin duk da yi, amma musulmi fa ba zaman lafiya. Allah ka kiyaye mu, Allah ka yi mana maganin wayannan mutane albarkacin manzon Allah. To jama'a bari mu dawo. Yanzu dai mun ji a cikin aƙidun nan akwai mu'tazilawa, akwai murji'awa, akwai jabariyawa, akwai wayannan khawarij din, akwai dahariyawa da makamantansu. To wayannan za ga wani lokacin sun zo sun tattara a guri ɗaya. Ash'ari sai ya taso da kansa sai ya shigo, tunda Allah ya bashi ilimi na kowane ɓangare. Sai a zauna a tattauna, ƙarshe sai har an ƙarar da su. An ce da Ash'ari, Ash'ari me yasa kake zuwa wajen wayannan mutane kaskantattu irin wayannan? Yace to ai mutane ne masu girman kai, su ba za su taso su zo guri na ba, kuma idan ba zo ba gaskiya ba ta bayyana ba, saboda haka dole nan je sai gaskiya ta bayyana. Wannan yasa yi rubuce rubuce, yayi luma, ya kuma yi littafi na musamman na firƙoƙi na musulunci. Yana da littafi babba wanda ya kira shi da Maqalatul Islamiyyin, juz'i 2, ya kakkawo wannan al'amuran misalansu da yawan gaske. To Ash'ari Allah ya karɓe shi a shekara ta 324. To kafin ya rasu dama akwai ɗalibansa irin su Abubakar ibn Furakin, irin su Illani. Abubakar al-Baqillani a cikin ɗaliban Ash'ari Wato ba za ka samu mafi daha'i irinsa ba. Malamai suna cewa duk malami in ya tashi yin rubutu yakan yi rubutu ne i ciro daga wasu littattafan, amma ban da baƙin shi ba kawai abin da yake nema tawada da alƙalami. In ya zauna kawai shi kenan za ka yi ta jin abubuwa suna fita. Kuma Allah ya bashi bayan rubutun ga muhajaja, domin an ce bayan rasuwar Ash'ari ba wanda ya zama shajar fi haluqil mubtadi'a in ba shi wannan Abubakar al-Baqillani ba. Baƙillani ɗin nan shine wanda wata rana wani daga cikin sarakuna na arna sai ce a kirawo masa Baƙillani, malamin musulmai, yana son magana da shi. Sai aka ce to, amma fa da sharadi, shi Baƙillani in ya zo gurinka irin yadda ake ma sujjada shi ba zai ma ba. Sai ce aiko ni ina da yadda dole sai ya yi min. Aka ce ai a musulman ma wannan na daban ne. Sai ce to ba komai, akwai wata ƙofa wadda da asalinta ta gaci aka mai da ta ƙofa ya karama. Sai ce to ta nan Baƙillanin zai shigo, a toshe duk ƙofofi a ba shi dama ya bullo ta. Saboda me? Ai lokacin da zai bullo kaga tunda sai ya sunkuya, kaga ai sarki zai tsaya gashi yana fuskantar sa, duk tsiyarsa wai ya sunkuya. Baƙillani ya zo gurin, yana zuwa ya kalli ƙofar nan, yace duk babu ƙofar da aka shiga sai wannan. Aka ce ai sai wannan. Sai Allah ya bashi fikira lalle akwai abin da ya faru. To yayi kawai sai juya ta baya, sai ya shiga ta baya kawai. To kaga abin takeici, sarki yana jira a fuskanto a man ruku'u kuma aka juyo man baya, ai kaga bala'i ya faru, wulakancin ya kai ƙarshe kenan. To anan ne ana cikin tattaunawa, sarki ke tambaye Baƙillani, wai izgili zai yi. Sai ce a ku ne fa nake jin labarin an ce a matar annabinku an taɓa tuhumar ta ma da wani laifi ko? Wai izgili zai wa matar annabin. Baƙillani sai ce a to ai a baka amsa ta karatu ko ku ta hankali. Sai ce ba tunda shi bai da karatu ba. Sai ce to in ta hankali ne matan guda biyu ne, akwai matar annabinmu akwai babar annabinku, duk an zarge su baki ɗaya. To kuma wani ikon Allah sai babar annabinku ta haifi mutum, mu kuma mata annabinmu ba ta haifi kowa ba. To da yin tambayar ta yi zafi sai ce a kyala wannan a da karatu ba na amsa karatu. Sai ce an amsa karatu sai to duk Allah ya kuɓutar da su baki ɗaya Qur'ani. To shikenan sai tun daga nan to sai kame bakinsa, ba shi ba magana da bakin nan, saboda ya ga duk inda aka bullo bala'i ne yake faruwa. Kuma Allah ya ba wa Baƙillani fikira da karamomi. Da akwai ranar da ya taɓa tasowa zai zo inda wannan taron malaman suke wanda ake zama da su masu aƙidun nan daban-daban. Yana tahowa sai kai shiru, sai ɗaya ce to ku shiru, ku shiru, ja a kuma shaidan, ga shaidan nan ya zo. Ashe Baƙillani kafin ya taho Allah ya jefa wannan magana kunnensa. Ina shigowa sai ce assalamu ala man ittaba al-huda, ba assalamu alaikum ba, assalamu ala man ittaba al-huda. Sai ya samu guri ya zauna, sai ce alam tara anna arsalna shayatin ala al-kafirina ta'uzzuhum azza. Tunda kun ce ni shaydan ne ko? To bayan kuntu shaydanin ba antum kufar. To haka Allah ya bawa Baƙillani abubuwa da yawa. To bayan Baƙillani akwai Ibn Furak, dukkan sunansu Abubakar, Abubakar Ibn Furak, wanda shi ma ɗaya ne daga cikin manyan malaman musulunci. Yana da rubuce-rubuce wanda ya rasu lokacin da ya rasu 406, an masa sammu ne ma, wato ya sha wani abu ne na sammu, wato ba tare da sani ba ya rasu. To shi Ibn Furak ya tattara abubuwa da yawa na ilimi. Yana da littafi Tawil Mushkil Ahadis, hadisai da yawa duk da kake jin su ake ta wannan manganin, za ga yayi tarihin su, ya faɗi ma'anarsu, ya faɗi maganar manganu da ake akan su. To har tafiya ta zo kan Imamu Gazali, wanda aka haife shi a shekara ta 450, ya rasu a shekara ta 505. To shi Imamu Gazali malamai suna cewa shine kusan jagoran ash'ariya na biyu, domin Akwai wasu al'amura da aka zauna na karatu na abin da ya shafi aqida ash'ariyya, aka yi mata dirasa ta musamman. Don mutumin da duba farkon muqaddima ta wato Ihya Ulumuddin zai ga ɓangaren aqida ɗin nan ya fito da aqida ash'ariyya wadiha. Kuma wannan aqida idan ka duba abin da ke cikin qawaidi, an gane ko, wato murshida, abin da ke cikinta da kuma sharhinta wanda Ibn Tumarta yayi, an fahimta, to za mu ga adadin tarurrukan jawaban da suke cikinta, kuma shine abin da yake a dunkule a cikin qawaidi. Shi yasa za mu ji da yawa wasu na cewa wai ai shi qawaidi ba ma san wanda yayi ba, wai ya ma gudu. Kaji kai, wato ya zo yayi wani abun kunya kenan, ya ɗau hanyar gudu, shi yasa ya sa sunansa ba. To su bayan Allah da suke ayyukan khairi, kuma ita wannan aqida ai ga man bayinta nan. Idan ka ɗauko Ihya Ulumuddin gashi nan a ciki, in ka ɗauko littafin Infaqul Maisur fi Tarihi Bilad Tukuro na Muhammad Bello, ya tattaro mana aqidarsa da shi da mahaifinsa da dan uwan mahaifinsa Shehu Usman Dan Fodiyo da Shehu Abdullahi bin Fodi. Sannan in muka duba duk za mu ga irin wannan babin aqida Ihya Suna Ikhmadul Biɗa ya kawo su baki da. Sadaka wannan tauhidi na gaske, nazmu su ko sugura sugura, daga nan a koma wusda, daga nan kuma a koma nazmul, wanda shine babban littafin tauhidi a ɓangaren ƙasar mu ta Hausa. To yau da muka nisanci waɗannan littattafan, muka kuma ji malaman da suke koya tauhidi na gaske, kawai sai aka waye gari an zo maka da littafi sabo. Tun aka zo makaranta sai aka ce ga wani littafi dan ƙarami ma sunansa Usul Salasa, ga wani littafi dan ƙarami sunansa Kashfu Shubuhat, ga wani littafi sunansa Kitabut Tauhid, wanda a cikinsa za ka sha mamaki ba shine Kitabut Tauhid na farko ba. Ai akwai wani littafi da aka yi a can baya, akwai wani Ibn Khuzaima, ɗaya daga cikin manyan malaman hadisi, da ya littafi sai da suna Kitabut Tauhid. A wannan littafin ya tunda ba ɓangaren sa ba ne ba, malamin hadisi ne. To ya aka yau sai ya fada cikin littattafan aqida. Da ya tashi ya fara bayani sai Allah Allah, dariya Allah, fushin Allah, fuskar Allah, wa iyaz billahi. Fakhruddin Razi, wanda ya rasu a shekara ta 606, da ya bayyana a Tafsir Kabir, da ya bayyana sai tabdijan Ibn Khuzaima ya rubuta littafi mai suna Kitabut Tauhid, ya ce amma wannan ya cancanci a ce masa kitabu shirki ba Kitabu Tauhid ba, kitabu shirk, saboda duk abin da malaman musulunci suka tafi a kansa ya saba musu. Wannan ne ma yasa Kausari yake cewa shi sa bai haƙi ɗalibin shi Ibn Khuzaima din da ya tashi sai i wankewa musulmi wato rai da rubuta Kitabul Asma'i was Sifat, domin dai yayi nakadin cikin ruwan sanyi abin da littafin Kitabut Tauhid. Saboda haka a nan za mu gane, za ka zo suna gatsa abubuwa kala-kala, su ɗauko wannan aya sai a yi ma'anarta. Saboda me? Saboda ba su yi karatu a wajen magabata ba. Inda sun yi karatu a wajen magabata, da za su fassara musu abin da yake shine daidai. Amma sai kawai mutum ya waye gari ya ce ma kawai shikenan, falan ma asafuna in taqamna minhum, yayin da suka fusata mu. To wala fusata Allah ka ji ba. Ko a cikin tafsirin namu abin da ake rubuta falan ma asafu rusulana ne, manzanni aka fusata ba Allah ba. Saboda nan duka ba sabobin Allah ba ne ba. Kuma abin mamaki zaka sana cewa a'a, abin da ya zo a Qur'ani ko ya zo a hadisi baka fa Allah sanin kansa ba, tun da ya faɗa ka bar masa a masa. To shikenan, yanzu a Qur'ani Allah ya ce wa makaru wa makar Allah wallahu khairul makirin. Ko bai faɗa ba? Ya ce Allah yastahzi'u bihim wa yamudduhum fi tughyanihim ya'mahuna. Da Allah wa ka taba ji abu taqaddimi da mutaakhirina ya ce ya makiru ya mustahzi'u biya mun buƙatar ya makiru, ka ce ai Allah ne faɗa? Babu wannan. Saboda wayannan dukan su baki ɗaya wato idafat ne ila zat, ba sababin Allah ba ne ba, idafat ne. Saboda wannan shine ka'ida. Yanzu hatta duk malaman musulunci babu wanda ba a samu tawilus sifati daga gurinsa ba. In Allah ya da muna nan muna shirye-shirye, akwai littafi na musamman za mu rubuta malamai 1000 da izinin Allah waɗanda suka yi tawilin sifofin Allah a Qur'ani.
Dubu albarkacin Annabi Muhammadu. Kuma wallahi akwai su jama'a. Amma yau kana yin tawili sunan ka mushriki. Mu kuma abin da makaranta gashi nan a cikin Jawharar Tauhidi, wa kullu nassin awhama tashbiha awwilhu aw fawwid wa rum tanziha. To ma an kasa tawili ba kyau, wai tambaya da manzon Allah yayi addu'a ga Abdullahi ibn Abbas ya ce Allahumma faqihu fid dini wa allimhu ta'wila. To yanzu addu'a yayi masa bakarara kenan ko addu'a alkhairi ya masa? Addu'a alkhairi manzon Allah ya masa domin kyauta masa yi. To ashe tawili ba abu ne mara kyau ba. An sani akwai tawili mummuna, amma tawili wanda yake tabbatacce addinin musulunci ya tabbatar da shi. Tunda ka duba Qur'ani za ga wannan. Waja'a rabbuka wal malaku saffan saffa yawma yaqumu ar-ruhu wal malaikatu saffan. Ita wannan aya ce ta fassara waccan ayas. Wannan aya ce wato yawma yaqumu ar-ruhu malaika shi ake magana akan sa. To za ka ce waja'a rabbuka. Irin wannan za ka gansu tili guri guri. Kuma a nan nake son jama'a mu kallo wani abu. Yanzu ayoyin da suke cewa Allah yana sama. A Alƙali Iyad mai Ashfa wanda ya rasu a shekara ta 543 ay 44 ya a cikin littafinsa Ikmalul Mu'lim bi Fawaid Muslim. Kamar shi Ikmalul Mu'lim, farko akwai malamin Alƙali Iyad mai suna Imamul Mazari. Za mu ji alawwali a cikin terminology Malam Khalil a muqaddima yana cewa wa bil qawli lil Mazari. In ka zance qala Mazari ne. Shi zani har yanzu na kasa ganin wasu daga cikin masu karambanin karatun nan sun karanta Mursal Halil ko sun istishhadi da Mursal Halil, saboda shi littafi ne wanda in ka duba shahi ba zai karanta ba. Ba dama dole sai ka yi shi a gaban malami. Kai Allah saka wa Halil da alhayi wallahi, saboda dole sai ka yi shi a gaban malami sannan ka iya, amma ba dama. Saboda duk abin da kake tunani in ya janyo maka wani nassin to sai ka sha mamaki. An yi magana wa in bi ɗarfin wai yanzu sallah ko da da kifta ido ta zama wajibi sai an yi ta, sai ce faƙala wa gairuhu la nassa wa muqtadal mazhabi al-wujub. Wani abin da yake nufi shine magana wa in bi ɗarfin ɗin nan sai aka ce faƙala, wato a nan wajen akwai wani wato surkulle bayan malamin ya kawo ramzinsa, an gane, bayan ya kawo ramzinsa sai kuma ya amfani da wani babi a cikin balaga, laffun wa nashrun murattabun. Sai ce faƙala, malam Mazari ya ce la nasa, ba nasi, wa gairuhu, wani malam Mazari wato Ibn Bushair sai ce wa muqtadal mazhabi alwujub. To wannan malkwada malkwadan in ba gaban malamai ka je ka yi shi ba, ai zai baka mamaki ko? To haka shi sa lalle ne yan uwa magana me yake yi ne yanzu? To mu ji da kyau yan uwa, shi malam wanda muka ce wa bil qawl lil Mazari malamin Alƙali Iyad ne, sai in sharhin Muslim mai suna Al-Mu'lim bi Fawaid Muslim, juz'i 4 ne. To shikenan bayan sai Alƙali Iyad sai ce ah to ai malam ma a cikin littafin ba duk ya kamata mu cike wa malam abin, sai ikira nasa Ikmalul Mu'lim bi Fawaid Muslim, sai yi shi juz'i 18. Alƙali a'a alƙali bayan ya rasu sai wani ana kiransa wato bi, sai ce a aiko shi ma Alƙali Iyad din ya bar wani abu, bari mu cike masa. Sai kira nasa da suna Ikmalul Ikmali. Ana nan sai ga Sunusi Barham ya bayyana, sai ta to ai shi ma ubbin ya bar wani abun, bari mu cike masa abin da ya bari. Sai kira nasa Mukammili Ikimali da Ikimali. Duk kuma sharhi ne aka wasayi Muslim, kuma dukkan su malika ne baki ɗayansu. To irin wannan ake buƙata a duk Kake gaban malami to ka yi yunkuri, kaka ce kawai a sai malam, komai sai malam, daga malam shine ƙarshe. A ƙara bincike, ƙara karatu. Allah ya ba mu karatu albarkacin manzon Allah. Allah ya ba mu mai albarka albarkacin shugaba sallallahu alaihi wasallam. To Alƙali Iyad a cikin wannan littafi mai suna Ikmalul Mu'lim da ya zo kan hadisin nan na hadisul jariya, aina Allah, suna cewa aina Allah yake, fis sama, a sama. To su abin gane ba, wayan an ce fi, malaman Arabiya ba sun san fi ba harafi ne na zarfi, ko ba haka ba? A zarf, in an ce fi zarfi kenan. Yanzu idan da nan masallaci ne muka ce na hannu fil masjidi, mu muna cikin masallaci, to kaga masallaci ya kewaye mu ta guri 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 shida, ta sama, ta ƙasa, ta dama, ta hagu, ta gabas, ta yamma. To shi ma Allah haka aka yi masa, bayan kuma shi kullu shay'in muhidun. Ai ba abin da zai iya hada da Ubangiji. Wannan ko ka yadda ko baka yadda ba haka yake, dan Qur'ani ne. Ashe shi sa alƙali ya sake cewa wannan aya ko in ce wannan hadisi da irin ayoyi makamantansa irin su wato amintu man fi sama, ya ce duk malaman musulunci sun mar tawili, duk malaman musulunci. Domin malaman musulunci wasu masu cewa IP ɗin nan ma'anar ta'ala, ko ba haka ba? To haka Allah ya ce mana, ya ce amintum man ala sama'i, ba haka Allah ya ce ba. Ashe wannan abin da kai sunansa tawili. To dan me zaka yi? Me yasa bakka za ta zama tana jarra ba wani kuma ba ta jarra? To irin wayannan abubuwan jama'a suna nan da yawa, an gane ko? Amma zaman ka lafiya hanyoyin nan biyu, ko tawili ko tafwidi. Allahu a'lamu bi muradi bi zalika, ka huta. Amma duk wani rainin hankali da wani zai zo ya kama a'a kaza, shi mutum ya zama mujassami ba, ya zama mujassimi. Kuma yanzu misali yadda suke ɗebo wayannan sifofi, sai sifofin Allah ne, hannu Allah, kafa suba Allah, fuska suba Allah. Sun manta akwai wata aya da Allah yake cewa kullu shay'in halikun illa wajhahu, kullu shay'in halikun illa wajhahu. To in illa wajhahu ne, ka ya halaka sai fuska, ina hannu, ina kafa, ina gefe. Dan a gane barna ce cikin al'amarin mai girma. Lafiya shine hanyoyin nan guda biyu. Kuma hanyoyin nan guda biyu, ai ga ta farko nan mu ɗauko misalin wannan ayan ma da na faɗa yanzu, kullu shay'in halikun illa wajhahu. To ai Bukhari da kansa, Bukhari a littafinsa Sahihul Bukhari, da ya zo ina fassara suratul Qasas, da ya zo kan wannan aya sai ce illa wajhahu ma'ana illa mulkahu. Da Allah ne ba ya ce kuma wai qalu illa ma urida bihi wajhu. Shi ne yawo shi wannan mai inganta masa hadisin mai raunanawa da yake ba karatun hadisin ne a gaban malamai, da aka sai masa fa an ce yayi tawilin wajhu, sai ce a ce ai wannan tawilin sai wanda yake wato wanda yake wato ya dai kafirta shi a wannan gurin. Mai imani ba zai wannan abu ba. To sai kuma har yanzu a cikin Sahih Bukhari akwai. To mu sani ba imanin akwai ko babu, Allahu a'lam. Bukhari fa ke wannan magana akan su jama'a. Shi yasa nake gaya mana idan muka yi karatu wallahi mun tsallake wayannan al'amura. Ba wanda zai zo kai ka san ga yadda magabatan ka suka bakka akan al'amari, wani kawai ya zo ya wayi gari ya ce maka ba haka ba. Tawilin nan gashi an tambayi Imam Malik, aka ce masa kamar yadda zo a cikin littafin Jauhari Musnad al-Muwadda, aka tambaye shi aka ce ya zaka fassara hadisin nan yanzu rabbuna tabaraka wa ta'ala, Allah yana sauka? Sai ce a yanzu amruhu, amrun lamarin Ubangiji ne yake sauka. Yace amma Allah baya intiqali, baya nuzuli. Wannan Imam Malik zaka suna ta kikiro wani zance sai ce ai Maliku ya ce Allahu fis sama'i wa ilmuhu fi kulli makanin. Wallahi bai inganta ba, domin ruwaya ce ta Abdullahi bin Nafi'in as-Sa'ik, ruwaya bata inganta ba. Abdullahi bin Nafi'in din mutuwa, amma shi ya kawo magana da ka ba a ba izina bace ba. Saboda wannan maganganun da qiyamul layli Mu dai mu tsaya kan tafarki na Ahlus sunna wal jama'a. To lokaci gashi ya kure, kuma ina cewa da zan magana kan Ahlus sunna wal jama'a, amma a gurguje bar ko minti 2 bar ne. Jama'a, wannan kauli na jama'a da muka kawo, wanda shi jagoran shine Abul Hasan al-Ash'ari, shine abin da kunzumin malaman musulunci suke kansa. Bai haƙi yana kan wannan magana, Ibn Hibban yana kan wannan magana, a irin su Ibn Hajar al-Asqalani, irin su Ibn Hajar al-Haytami, irin su Imam Suyudi, irin su Imam Nawawi, irin su Fakhruddin Razi, irin su Abu Hamid al-Ghazali, duk malaman musulunci wanda ake karɓa addini a gurin su suna kan wannan magana, su Imam Nawawi da makamantansu. Amma kawai sai aka wayi gari, idan kana son ka gane wannan tafarkin da muke magana kansa, sai ka duba kamar Ibn Ashir, zaka ji a cikin sa a muqaddima na fi fiqi malikin wa aqd al-ash'ari wa fi tariqat al-junayd saliki, a fiqhun malikiya da kuma aqida ta ash'ariyya da kuma sufanci irin na Imam Junayd. To wannan fa shine in ka haka ka zama cikin Ahlus sunna wal jama'a. Akwai Abdul Qahir al-Baghdadi wanda ya rasu 422, kaga tsakanin da shi yanzu shekara 22, kaga tsakanin da shi yanzu shekara dubu da wajen nawa, tunda mana 1446 yanzu ko, kaga dubu da wajen 24 tsakanin mu da shi. Ya yi littafi mai suna Alfarqu Bainal Firaq. A littafin nan ya yi rubutu ya kawo asnafu Ahlus sunna wal jama'a, sunfin Ahlus sunna wal jama'a da ya tashi ya kawo ga masu qara'a, makaratu, masu karatun Qur'ani da hadisai da waye da sauransu. Ina zuwa sunfi na shida sai shi su ne as-sufiya az-zuhat, sufai. Amma yau me ake kallon ka? An ganka da tarbi ko da tarbi, ko an ganka kana wazifa ko kana wajen zikirin juma'a, sai a ce ai bid'a kake, dan bid'a ne ma baki ɗaya. Su kuma yan sunna, kai abin makaran akwai na hankali. Kwana kwanan nan da hankalinmu da wayanmu kuka bayyana, kawai sai kuma ku sinacin din suna ku ce wai naku ne. Shi ne abin da wani malami da aka yi wani taro a Ceceniya, malamin ya tashi ya yi magana, ita shi abin da yake bashi mamaki da wahabiya shine a lokacin da suka bayyana sun sami akwai mazhabar malikiya, shafi'iyya, hambaliya, Hanafiya, akwai asha'ira, akwai maturidiyya, akwai sufaye. Ice maimakon su ce duk waɗannan sunna ne mu ma sunna ne, a zai ce gaba ɗaya duk bid'a ne mu ne sunna. Aka ga wannan in ka yi man dan fashi ka samu wannan an gama. To irin wayannan al'amuran ne ya kamata ƴan uwa mu zage dantse. Ni babban kira na wallahi jama'a, mu tashi mu ilimi, mu yi karatu, domin in muka karatu mun tsallake duk irin wayannan al'amuran. Malam yana faɗa, wa man fata hutta alayhi waqt shababihi fakabbir alayhi arba'an li wafati. Duk mutumin da neman karatu ya masa fauci, to kawai wannan kabara za ka yi masa guda huɗu dan matacce ne. Da ka gan shi na hanya, dan tsaya lala minti ɗaya, a sau nake, dan tsaya minti ɗaya yanzu ka tafi. Kawai sai ka fara Allahu akbar, sai ka fara Allahumma innahu abduka wa ibnu abdika kana yashhadu an la wa anta alamu bihi Allahumma in kana musina. Ka ce ka yi haƙuri zan ƙarasa yanzu zan gama, ina gama ka tafi ka. Aljahiluna fa mauta qabla mautihim wal alimuna wa in matu fa yau. Yanzu ba dan jahil din ba, me ya kai muka samu kanmu a cikin halin da muka samu kanmu a ciki yau? Yau da a ce sun same mu muna ci zuwa makaranta, dama ba za mu je ma gurin su ba. To me ya faru? Irin wannan matsalolin ne. Muna fatan Allah ka datar da mu wannan gari, Allah ya ƙara albarka, Allah ya sanya albarka, kuma jagororin da suke ta hidima wajen halartar mu wannan ƙasa mai albarka da kuma kaiwa da kawowanmu, Allah ya saka musu alkhairi, Allah ya bunƙasa arzikinsu. Yau na je wato.